Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha kan mafi yawan lokaci idan ba ta kicin ko ɗakinta, don da ta je gurin gyaran jiki da Aliya ta tilasta mata take dawowa. Yawanci da Aliya suke zuwa, sai dai ita ba ta shigowa gidan. Tunda aka fara bikin a ƙofar gidansu suke rabuwa ta koma nasu gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ranar Laraba da safe, Momi ta kira ta ɗakinta. Sanda ta shiga, akwai ƙannen Momi a ciki da wasu daga cikin 'yan uwanta zazzaune, wasu a gefen gado, wasu saman tiles. Binta suka yi da kallo sannan suka soma kuskus a tsakaninsu. Hakan nan jikinta ya bata da ita suke, duk da bata iya jin me suke faɗa, amma jikinta ya bata. Tana iya jin sautin dariya-dariya ƙasa-ƙasa daga bakunansu, wasu daga cikin 'yan matan da ke cikin ɗakin, sai dai bata san meye abin dariyar ba. Jikinta dai atamfa ce, riga da zani, sai hijab da ta ɗora iya gwiwa, kanta babu ɗan kwali, sai tudun gashinta da ke matse a cikin ribbon. A ladabce ta tsugunna a bayan Momi, wadda ke gaban wardrobe tana fidda kayan da za ta sanya anjima. Ba tare da ta waiwayo ba ta ce, "Gobe wasu daga 'yan uwanki za su zo daga ƙauye, za a je a yi miki jere. Ya kamata ki sanar da shi zuwan nasu, ya bayar da makullin gidan ko ya raka su, don ba lallai su su sake gane hanyar gidan ba, bare gidan kanshi." "Kawai Momi ya raka mun," in ji Nusaiba, ƙawar Asma'u, ta yi carab ta faɗa. Cikin muryarta kana iya jiyo sautin dariya da ke son fitowa. Nusaiban ya ce ga yayar Momi, ƙawancensu ya yi daidai saboda hali ya zo ɗaya. Tana son harkar girma ita ma, tana son fantamawa, tana son kuma mu'amala da masu hannu da shuni. Ko ya zo, ko ya samo wanda zai raka ku. Don ko su Halima sun ce ma ba za su iya gane hanyar gidan ba. Dariya Nusaiba ta saki da alama ta san komai ko an bata labari. Sai ta kuma waskewa tana wa Farida, cousin ɗinta da ke zaune kusa da ita, magana. "To Momi," ta faɗa tana miƙewa jiki a saɓule. Tana irga iya kwanakin da ta rage za ta sake shiga sabuwar rayuwa. Ko ya za ta kaya da ita kuma? Za ta fice suka yi clashing da Nana, ƙawa ce ga Asma'u, amma ta zama kamar 'yar gida saboda yadda ake buga ƙawance. Duban juna suka yi, Nana ta saki dariya. Abinda tsawon sanin da Aisha ta yi mata bata taɓa yi mata ba, face kallon banza da kallon raini da ke shiga tsakaninsu, saboda Asma'u ta riga ta gama ɗora su kan turba. "Amarya, amarya," Nana ta faɗa. Kallo ɗaya Aisha ta yi mata ta ɗauke kanta ta wuce. Karon farko da hawaye ta ji sun cika idanunta. Karon farko da ta ji damuwa ta sosa zuciyarta. Gefen gadonta ta zauna tana ƙoƙarin tsaye da hawayenta. Sai dai bata da wannan ikon saboda zuciyarta na buƙatar rage nauyin da ta jima tana ɗauka. Cikin muryar kuka ita kaɗai cikin ɗakin take cewa, "Ya Allah, kai ne mafi jin ƙan masu jin ƙai, kai ne mafi tausayi masu tausayi, kai ne mai tallafar raunana. Ya Allah, ka fi ni sanin wacece ni, ka fi ni sanin dalilinka na sanya rayuwata a wannan bigire, ka fi ni sanin gobe da jibi na har zuwa ƙarshe na. Allah, kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana. Ya Allah, ka yi riƙo ga hannayena, ka yi wa rayuwata jagoranci. Allah, kar ka bar ni daidai da Ya Allah, kar ka bar ni daidai da ƙiftawar ido, ya Allah." Ta ƙara shi addu'a tana fashewa da kuka wanda ya tilasta ta tusa kanta cikin fululluka don gudun fitowar sautin kukan nata. Ta jima tana kokawa ita kaɗai, ta daɗe tana fidda ruwan hawaye kafin ta lallashi zuciyarta. Ƙarfe 6 na yammaci, sanda 'yan matan amarya ke shirye-shiryen zuwa bridal shower, aka ce mata ta fito ga 'yan uwanta nan daga takai. Gabanta na dukan uku uku ta zura hijabin da ta tako zuwa falon gidan inda aka ajiye su don bana ce aka sauke su ba. Duba da yadda yawancin mutanen mu na birni ke raina mutanen karkara. Bayan mutane ne da Allah ya musu baiwa iri daban-daban masu tarin yawa fiye da mu ɗin. Fargabarta.
Na su waye suka zo, yaya za su zauna da ita a muhalli guda ba tare da ɓacin rai ko samun wata tangarɗa ba. Murmushi mai tafe da hawaye ne kan fuskarta ganin mutanen da suka zo mata. Mero ce da Gwaggo Asabe. Sai Inna Kulu da kuma Karima matar kawunta. "Sannun ku da zuwa Gwaggo, kun sha hanya," ta faɗa ita tana zama ƙasan kafet cikinsu kamar yadda ta same su zaune a nan. Ko banza ta ji daɗin ganin masoyan nan nata guda biyu, Meranta da kuma Gwaggo Asabe. Aka ce naka naka ne, hakan take, sai ta dinga jin daɗi da nutsuwa har cikin ranta. Bakinta ya ƙi rufuwa ga ta ga Meronta. Falon jama'ar da ke kai komo sun yi yawa, hakan ya sanya ta kwashe su zuwa cikin ɗakinta. Ba wanda ya damu da su, don ba wanda ya ƙara bi ta kansu ma. Hira suka ɓalle sosai da ita, kusan duk rabi labarin na garinsu ne, kamar Aliya ta san da zuwansu, sai ga wayarta. Ta gaya mata zuwan nasu take ta gaya mata zuwan nasu, take ta ce ga ta nan zuwa. Babu jimawa sai ga ta kuwa da kulolin abinci. Duk da gidansu ba su da damuwar abinci, amma bata son Aisha ta damu kanta wajen sai ta yi girkin, don dama ba a son ranta ba, ana mata gyaran jiki take shiga kicin, cewar Aliya. Sanda ta ƙaraso gidan an ragu sosai, duk an daɗe zuwa wajen da za a gudanar da bridal shower ɗin. Hakan yasa ta ɗan jima suna hira da su, da yake ita ma san ba ta da ƙyamatar mutane, hakan tana ta fira fiye da Aishan da kuma sauran sabo. Hakan tana da fira fiye da Aishan da kuma sauran sabo. Sun zo mata da gudunmawa da aka tara mata, wanda duka-duka abin da suka kawo ɗin bai kai ya kawo ba, ba kuma don ba su da shi ba ne. A'a, ƙarfin abin ma dai Gwaggo Asabe ce da Mero. Har cikin zuciyarta sai ta ji daɗin gudunmawar duk da ƙanƙantarta. Wannan ce rana ta farko da za ta bugi ƙirji ta ce ga wani abu da suka taɓa yi mata. Dalilin kenan da ta ji daɗin abun ta kuma ba shi girma. Dukkan abin da yake gudana kusan yana sane da shi, ana gaya masa, kama daga event na biki da yadda komai na gidan ke wakana. Hakan ya sanya ƙarfe 9 na dare ya yi kiranta. A sannan tana gyara wasu Gwaggo wajen kwanciya, suna ɗan taɓa hira ita da Gwaggon da Mero. Don Karima babu wani sabo tsakaninsu, har gwana Inna Kulu a kanta, don bata taɓa fito da muguntarta sarari ba a kanta. Bata samu ta ɗauki wayar ba har sai da ta gama gyara musu wajen sannan ta duba mai kiran. Bin kiran ta yi don tana da credit wanda Daddy ne yakan sanya mata lokaci-lokaci. A cewarsa ba ta iya tambayarsa komai ko da tana da buƙatar hakan. Ita kuma bata saba ba ne tun tasowarta, bata saba a yi mata abu ba, shi yasa ma ba ta tambaya. "Ina ta hidimar biki ko ke babu ke, ki yi haƙuri," abin da ya ce da ita kenan bayan sun gama gaisawa. "Yayan naki talaka ne," ya sake faɗa a karo na biyu. "Hmm," kawai ta ce tana gyara tsayuwarta. Don ita gaba ɗaya ta mamance ana wani abu a biki, banda Asma'u na nata taron. Don ba ta sha'awar ma ko da za ta yi ma, wa za ta gayyata, wa take da shi, ita duka wannan ba damuwarta ba ne. "Kin je wajen ne?" ya tambaya karo na farko don ya san ba lallai ta yi magana ba. Illa kuɗin wayar da zai ta tafiya a haka. "A'a," ta amsa masa a taƙaice. "Saboda me?" "Iyayena sun zo daga Takai. Momi ta ce na shaida maka gobe za su zo jere. Gashi kuma ina." Katsewa yayi da hanzari jin ya kusa ɓaramɓarama. "Ok, shikenan, babu damuwa, Allah ya kai mu. Zan aiko wani ɗan uwana sai ya raka su." Tom ta faɗa kana ta shiru tana saurare ba tare da ta ce komai ba. Shi ma jin shirun daga nashi ɓangaren ya sanya hirar tasu ta ƙare, saboda haka ya katse kiran. Ajiye wayar ta suka ci gaba da hirarsu da su Gwaggo. Tun 9 na safe motar kayan jeren Aisha take tsaye ƙofar gidan, wanda kaya ne da ta siye su a Zoo Road maimakon Dubai kamar yadda Daddy ya tsara a siya musu kowace set biyu daga waccan ƙasar, yayin da waɗanda za su jeren suke shiryawa, wanda yawancinsu ba don Allah za su je ba, za su je ne kawai saboda gulma, duk da cewa yau ne dinner ɗin Asma'u. 10:05 ya kira wayarta da baƙuwar namba. Cikin mamaki ta ɗaga ta kara a kunnenta. "Ranki ya daɗe, ni ne wanda ya yallaɓai ya aiko na yi wa 'yan jere rakiya." Cikin mamaki yadda ya yi magana cike da girmamawa ta ce, "Ok, to za ka yi haƙuri kaɗan, kaɗan jira su na mintuna, bari na sanar musu." "To, babu damuwa." Katse kiran ta yi sannan ta dubi Inna wadda shigowar ta ɗakin kenan tana taya su Mero haɗa kaya da za a tafi jeren da su. Inna ta faɗi a sanyaye, "Na'am Indo." Wai wanda zai raka su ne ya iso, yana bakin gate.
To bari na sanar da su, ta faɗa tana sakin jakar bakko da take zugewa, kana ta fice. Shiru Aisha ta yi kanta a ƙasa, duk da tana sauraron hirar Gogo Asabe jefi jefi, sai dai faɗuwar gaba da damuwa sun mata yawa. Fargabar auren take ƙwarai, gani take kamar za ta koma 'yar gidan jiya. Yayin da gefe guda na zuciyarta ke cike da damuwa, ina mahaifiyarta ta shiga? Shin ko labarin aurenta ya isa kunnenta? Ta san aure za ta yi kuwa? Tana son tambayar Gwaggo Asabe tun jiya, tana jin nauyi da fargaba. Allah kaɗai shi ya san yadda take ji a zuciyarta. Ya dai Indon Babballe, ko fargaba auren ce irin ta amare? Mai rawar da ta tafi kafaɗarta ta faɗa ƙasa-ƙasa wanda su kaɗai za su iya jin cikin murmushi. Kai ta ɗaga cikin ƙarfin hali ta maida mata murmushi. Kar ki damu, za ki dace insha Allahu wannan karon. Murmushi kawai ta saki mata kafin ta ce wani abu. Muryar Inna Laraba ta tsai da su. Za su ƙarasa shiryawa ne sai mu wuce. Har suka
Za su ƙarasa shiryawa ne sai mu wuce.
Har suka gama shiryawar su, waɗancan 'yan rakiyar ba su gama ba, har suka zauna suka huta bayan sun gama nasu aikin, suka taɓa hira hira shiru kake ji. Aƙalla sai da suka yi jiran awanni 2 sannan suka ce sun gama ɗin su fito. Da mamaki Inna Laraba take duban 'yan zuwa jerau, ko a mafarki ba taɓa tunanin za su taka gidan Aisha ba, bare su yi mata jeren aure. Daɗewarta a gidan ya sanya za ta iya faɗin halin kowacce ɗaya daga cikin dangin Momi. Kai kawai ta gyaɗa cikin ranta tana tabbatar wa kanta cewa akwai lauje cikin naɗi, akwai dalilin wannan gangaron nasu. To ko dama saboda Allah za su, ‘'yan mata irin waɗannan masu ji da kai da yauƙi, ina za su tsaya yin wani jere? Haka dai ta bar wa ranta suka shiga cikin motoci da za su kai su wajen wanda yawancinsu ‘'yan mata ne suke ta shewa. Duk suka ƙi shiga motar da Khalifa ya aiko da sunan wanda za ta kai su, sun raina ajinta. Sai Inna Laraba da su Gwaggo Asabe ne suka shiga. Yana gaba saman babur ɗin shi lifan motocin da ke ɗauke da kaya da su Inna na biye da shi har suka isa unguwar. Ya haka, ya za ka kawo mu wata unguwa daban kuma? Cewar Anti Halima cikin fushi, da yake gwanar fushi ce ita ɗin. Abu kaɗan yake tunzura ta. Ni ma dai kamar ba unguwar da Asma'u ta ce mana ba ce, in ji Farida tana wurwurga idanuwa, saboda ita kanta unguwar na ɗaya daga cikin burikanta a wajen zama. Shiru ne ya ci gaba da wanzuwa har zuwa sanda ya tsaida babur ɗin shi ƙofar wani katafaren gida, wanda idan ka tsaya ka ƙarewa gine-ginen kallo, kaf layin ba gidan da ya kai girma da tsaruwar shi. Su ma bakin gidan suka tsaida motocinsu. Ku zauna, ba sai kun fito ba, ya faɗa yana zaro wayar shi daga aljihu. Daddanna ta yi sannan ya kara a kunne. Waya ya ta sakan 5, ba a cika sakanni 10 ba, katafariyar ƙofar gidan ta wangale, mai gadi cikin yunifom na musamman ya bayyana daga bayan shi. Daga bayan shi kana iya hango ma kekiyar harabar gidan wanda ta ƙawatu da grass carpet da fitilu gami da furanni na alfarma da fitilu da ke kunne. Da hannu ya musu alamun su shigo, hakan nan suka dinga cusa motocinsu ciki wanda suka tashi laƙwam a wajen. Ba wanda ya iya magana cikinsu har suka gama daidaita motocin nasu kusa da waɗansu kyawawan sabbi fil ɗin motoci guda biyu. Wai ina ne nan ne? Ina ya kawo mu? Kar fa ya ce yana nufin ya kawo mu gidan uban gidansa ne mu so mu gaishe shi. An gaya masa mu mabarata ne ko ƙarƙashin wani muke ci? Cewar Anti Halima sanda suka fito daga motocin, kowa yana ƙarewa harabar gidan kallo. Daga yadda ya tsaru tun daga waje ya isa ya gaya wa mutum cewa akwai kallo a ciki ba ƙarami ba. Kaga malam, mu ba ba wasa ne ya kawo mu ba, muna da abin yi. Ba gaida ubangidansa muka zo yi ba, wannan matsalar su ce. Ka kai mu gidan ƙasa mu je mu juye mata kayanta mu wuce. Kwantar da hankalinki Hajiya, nan ne gidan amarya. To fa, sai aka soma kallon kallo tsakaninsu yayin da murmushin farin ciki ya subuce a fuskar Mairo, Inna Laraba da Magwaggwa Asabe, duk da mamaki da ya cika zukatansu far suma. Kamar yaya, mu ba wannan ne fa gidan mu ba fa wannan gidan ya soma kai mu ba, ba shi muka sani ba, sannan yanzu a ce nan ne, hasali ma fa wancan gidan gidan ƙasa ne. Gidan ƙasa, mutumin ya faɗa cike da mamaki yana musu wani irin kallo. Boss ne zai zauna cikin gidan ƙasa? Aiko ko masinjansa ke ko mai masa wankin mota ya fi ƙarfin zama cikin gidan ƙasa ko talauci irin haka. Ina tsammanin dai a mafarki hakan ta faru. Kika gizo, kika zaton a gaske ne. Uwar mafarki na yi. Na ce maka uwar mafarki nai ba mafarki ba, ta faɗa cikin hasala. Abu biyu, na farko yana son nuna mata raini ga.
Na farko, yana son ya nuna mata raini raini gaban ƙannenta. Na biyu, ta yadda Khalifa ya raina musu wayo ya rufe su. Tashin hankali ta dinga ji yana rubto mata. Ta tabbata ko Asma'u gidanta bai ƙarasa wannan ba. Dukkan gidanta ta san da za ta ga wannan ɗin shi za ta fi so. Ta yaya hakan ta kasance akan Aisha? Allah ya baki haƙuri Hajiya. Abin duk bai kai ya haka ba, ni ɗan aike ne, kuma boss ya ce na girmama ku saboda akwai iyayenta a ciki. Ga waɗancan, ya faɗa yana nuna saitin sababbin motoci da ke ƙasar rumfa. Na amarya ne, ga mukullan idan kuna buƙata na baku ku kai mata. Ya faɗi yana ciro mukullin daga aljihun shi. Dukkan su mutuwa tsaye suka yi, ba wanda ta iya magana a cikin su. Baki ɗayansu babu wanda bata san nawa ne kuɗin motar. Ga baki ɗayansu babu wadda bata san nawa ne kuɗin mota duk ɗaya daga cikinsu ba. A kamar idan masa ya ajiye mata, duk ran da aka kawo masa ita ya bata da hannunta, cewar Inna Laraba da saurinta saboda tsoron kar su amshi ɗin wani abu ya je ya dawo. San bata damu da kallon da suka soma jefo mata ba. To shikenan, ya furta yana mai da mukullan aljihun nasa. Mu ƙarasa ciki ko? Ya faɗa yana yin gaba gami da ciro wasu mukullan daban. Inna Laraba, Mero, Gwaggo Asabe su ne kan gaba. Ba abin da bakunan su ke furtawa sai masha Allah, alhamdulillah, kai Allah abin godiya, musamman Inna Laraba da ta san zaman Aisha a cikin gidan. Muryarta ta fita kowa ɗagawa kuma da biyu take yi, da gayya take yi. Ba ƙaramin farin ciki ba ne a zuciyarta. Ta tabbatar da cewa Allah baya zaluntar bawansa, sai dai bawa ya zalunci kanshi. Hakan nan Ubangiji baya mantuwa, karamcinsa, baiwarsa da kuma kyautarsa yawa gare ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.